Ta bayyana gare ka a karatu, to wajibinka ka bi gaskiya. An gane? Yawwa. To Allah ce mu. Wannan abubuwan muna faɗar su a babun wayar da kai, saboda har yanzu akwai rikici, rashin gane waɗannan matsalolin. Mafi yawan rikice-rikicen da muke fama da su a yanzu duk suna da alaƙa da wannan. Har wannan matsalar ta ita mazhabar, waɗanda suke tilastawa mutane a bita da sun fahimci usulul fiqhin yadda ya kamata da maqasidin shari'an yadda ya kamata, da ba haka za su biyo mutane ba. Ai duk mutumin da ya san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san ya fi Abu Hanifa, ya san ya fi Maliku, ya san ya fi Shafi'i, ya san ya fi Ahmad bin Hanbal. To a ce mutum yanzu da iliminsa da rawaninsa zai ce ga hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka aje shi a gefe, ka bi maganar Ibn al-Qasim ko ka bi maganar Khalil, ba ma ta Imam Maliku ba, har a ji haushinka saboda wannan. To wanda bai fahimci addini ba shine zai wannan zance. Ana fahimtar abin? Allah ta'ala ya kyauta. Dai ba na son in shiga nan. Yawwa, ba lalle kowa yana da san rai ba. Akwai masu san rai, yana cikin asbabin ikhtilafi, asbabun ibtida'i a addini, ko akwai jahal, akwai alhawa, ko yawwa. To amma muna zancen faɗakarwa, ba lalle ne zama kowa da san zuciyar yake ba. Alal aƙalla ka ɗauke shi a face value ɗinsa, abin da ya bayyana shine kaza, to wannan kaza ɗin da ya kuskure ne, sawa'un sababinsa jahilci ne ko sawa'un sababinsa son zuciya ne. Shi kuma zamansa jahilcin ko son zuciya, Ubangiji ya sani. Yawwa, kuma dama malami mai ilimi bai halatta a ce masa ya gina abu akan jahilci ba, kuma bai halatta ya gina abu akan son zuciya ba. Amma dai kowanne ne ma bai halatta ba, ya karkace. Abu na shida, suna hana ijtihadi kamar da na ambata, su ce wani ghairu mu'ahhal lil ijtihadi ma'a adami sa'ayihim li ta'hili darisi li darajati ijtihadi. Za su ce a kar ka yi ijtihadi saboda baka isa ba. Kun fahimci wannan? Wannan kuma daidai ne. To amma kuma in ɗalibin yana so ya kai matsalar matsayin ijtihadin, sai su hana shi, sai ka tsaya iya mazhaba. Ta kaga ta yaushe za a samu masu ijtihadin in kullum an dakufe mutum ba zai karatun da zai ahala shi ya zama mujtahidi ba? Kun gano wannan zancen? Yawwa, wannan shi ma na cikin tanakuzatin da zaka samu a gun masu irin wannan zancen, suna faɗin waɗannan abubuwa. Kamar da dai na ambata, waƙi'in rayuwa yana ƙaryata duk wannan zancen. Haƙiƙa ijtihadi ba a rufe ƙofarsa ba. Wannan shine zance mafi inganci, ba a rufe ƙofar ijtihadi ba. Na san mun yi wannan zancen a nan ko cewa al-Imamu Suyuti har risala ya rubuta ya yi mai da raddi akan waɗanda suke da'awar cewa an rufe ƙofar ijtihadi, cewa an rufe ƙofar ijtihadi. Babu wanda ya rufe ƙofar ijtihadi. An samu a ƙarni na uku, saboda wasu matsaloli da wasu sabubba, da ƙarni na huɗu da mazhabobin nan suka balaga, suka samu malamai suka yi ta musu sharhohi, to sai aka samu kuma matsala cewa kowace mazhaba tana taƙaita mabiyanta kanta, kas su san wani abu banda abin da mazhaba take tafiya a kai. To wannan shi ya haifar da wannan abin da ake cewa taƙlidi. Amma babu wanda ya zauna ya yi ittifaki tsakanin mabiya mazhabobin nan cewa to daga yau shikenan kada a kawo wani ra'ayi gaba ɗaya, kar a sake ijtihadi a kowace matsala har abada. Ba a yi wannan abun ba. Na taɓa fahimta abin nan, yin irin wannan tambihi wani lokaci 'yan shekaru kamar 13 da suka gabata, wani lokaci da aka samu irin Da'awar da masu Shi'a suke yi, suna tallan Shi'anci a gun Kiristoci, suna ce musu ai Shi'anci shine wayayyen addinin da zai iya tafiya da kowane zamani. Su Ahlus Sunna da kuke ji ana cewa Ahlus Sunna, su ne waɗanda suka ɗaure kansu da bin mazhabobi huɗu, suka rufe ƙofar ijtihadi. Wannan ƙaryar fa wani profesa ya yi taɓa yi wani lokaci a gabanmu muna nan, cewa ai Ahlus Sunna sun rufe ƙofar ijtihadi, don haka ba a yin ijtihadi, kawai dole a tsaya iya mazhabobin nan guda huɗu, saboda su nuna wai ai su ne masu son zaman lafiya. Irin yadda za ka ga yanzu waɗanda suke yaƙar hadithan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta kai kansu wurin waɗanda ba musulmi ba, suna nuna musu cewa waɗanda suka makale da hadisan nan to su suke kawo mana matsala, su ne bin hadisai wai shi ya kawo tashin hankali, shi ya kawo terrorism, shi ya kawo kaza, shi ya kawo kaza. Yanzu kun san sabon trending da ake yi kenan yanzu na a yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wajibi ne ku faɗaka da haka. Yawwa, abin takaici ne mummuna kuma a ce mutumin da yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu, a ce sha'awarsa shine ya burge waɗanda suka ƙaryata Muhammadun Rasulullah. A gun duk Kirista fa, duk Kirista, duk kirkinsa, duk zaman alheri da za ku yi, duk makotaka mai kyau da za ku yi da shi, to Annabi Muhammadu maƙaryaci ne a gunsa sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ku fahimci wannan zancen ba? Don haka wanda zai ce, wanda aƙidarsa ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci ne, yayi da'awar annabci, shi ba annabi ba ne, kullum baya jin kunya a gaban ka zai faɗa, duk taron zaman lafiyar da za ku zai iya nanata maka wannan. Kana kawo masa zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai ce a'a. Kai kuma kana so ka nuna masa kai ne mai son zaman lafiya, ai Annabi Isa ma mun yarda da shi kaza da kaza da kaza. Shi kuma a lokacin zai gaya maka bai yarda da Annabi Muhammadu ba. To kuma wai mutum sai ya ce zai laɓaɓa ya je ya haɗa kai da waɗannan don a yaƙi waɗanda suke bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, suka ce a zo a bi shi. Wasu ne 'yan rikici, su suka hana zaman lafiya a ƙasa. Yanzu tallan abin da ake yi kenan. Yana da kyau ku faɗaka kuma ku mai da hankali. Kullum ku 'yan sauraron wa'azi ina nanata muku, wallahi ku ba zama ku je ku nemi karatu, a tashi a je a yi karatu, a yi ilimi, a baiwa wannan addinin kariya. Harin ya yi yawa, ya yi yawa daga wanda ba musulmi ba a cikin musuluncin kuma gaba ɗaya an haɗu masu bin hadisan nan su ake yaƙa. Kullum abin yana bayyana a gare ka cewa ashe lalle bin hadisan nan ma shine gaskiya, ko ba haka ba ne? To wajibi ku yi haƙuri, kuma ba faɗa, ba tashin hankali, amma fa lalle wallahi a karanta waɗannan abubuwa, a karanta daga usul, ba wasa, a karanta aƙidu, a san aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, a san hadisan nan, a bazama kuma a shiga cikin littattafan hadisai a ta karatu kullum hadisai, kuma tatbiqan a aikace mu ci gaba da aiki, aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah, aiki da ita a maƙotaka, aiki da ita a zaman lafiya. Kuma duk abin da zai tallata musulunci da sansa ga zaman lafiyan yanzu mu ma mu fito da shi. An fahimci abu? Ba ma tare da masu Boko Haram, ba ma tare da bandits, ba ma tare da duk wani mai kawo fitina a cikin al'umma. Kuma su sun san hakan, ba a tare da su ɗin. Su wane ne manyan victims na abin da suka faru ga musulmi ma a ko'ina? Ai Ahlus Sunna sun fi kowa shan wahalar harkar Boko Haram ɗin da aka yi. Malaman suwa aka fi kashewa? Na sunna aka kashe. To amma yanzu ana so ana ta rubuce-rubuce, ana gaya wa Amerika, ana gaya wa ƙasashen waje cewa masu suna Wahabism ɗin nan, masu bin Ƙur'ani da hadisi sau da ƙafa, to su ne 'yan tashin hankali a Najeriya.
Su ne next target. Kuma su masu bin waɗannan hanyoyin karkatattu a shirye suke su haɗa kai da kowa, ko da ba musulmi ba ne, wajen yaƙar waɗannan hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci haka ko ba ku fahimta ba? Da haka don Allah ku rage lokacinku na social media. Yawwa, a koma makaranta, a koma makaranta, a karanta usulul aqaid. Ku ɗauko wanda bai taɓa karatu bai ɗauko tun da alqawaidul arba, al-usulul thalatha, kitabut tauhid. Abinda ake tuhumar ka da shi ɗin ka fahimce shi sosai. Mun zauna gaba ɗaya da yawa kawai ji muke, sai dai mu ji wa'azi, mu ji raddin wane da raddin wane. Suka duba bibiyar da muke ga karatuka, galibi mun fi bin iya maganar raddi da ɗan clip clip da ake jefawa. Amma mu zauna mu ji karatun daga farko har ƙarshe ba kowa ke yi ba, ba mu da lokaci. Kuma muna so mu tsoma baki a cikin waɗannan harkoki. Don Allah a tattara hankali wuri guda. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Mu muka fi kowa sha'awar a zauna lafiya, kuma mu muka fi kowa kiran a zo a zauna lafiya, saboda mu kaɗai muke da ƙa'ida a cikin ƙawa'id da usul da ake tafiya a kansu, ƙa'idar cewa a yi ɗa'a ga shugabanni. Ba mai wannan sai Ahlus sunnati wal jama'a. Ko ba haka ba ne? A gun Mu'tazilawa ya halatta ma an shugaba in ya karkace a yaƙe shi, a kashe shi. Shi yasa da Khawarijawa da Mu'tazilawa duk bidi'o'in nan sun halatta wa kansu faɗa da tawaye da rikici, ballantana Shi'a. Yanzu mai Shi'a da yake tallan a yi tawaye, a kawo revolution a ƙasarsa, shine zai zo ya tuhumi wani cewa su ne masu bin mazhabar Ibn Abdulwahab, su ne masu kawo tashin hankali, wanda kullum tallan da suke shine ba su yarda da gwamnatin Najeriya ba. Ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya kyauta. Amma kullum malaman sunna su ne suke ba da shawara da tunani mai kyau da kuma tsare samari daga fitina da tashin hankali. Amma kuma yanzu su ne waɗanda za a juyo kansu a ce su ne suka haifar da, ka ji mutum da gemunsa da rawaninsa ya ce ahalin sunna su suka fito da Boko Haram. Kullum zancen da suke faɗi kenan, kuma wallahi sun san ƙarya suke, ƙarya ne. Babu mutumin da ya cutu da harkar Boko Haram irin wa? Irin ahalin sunna. Kuma suwaye suka yi rubutu da raddi da tattaunawa da mai da martani ma akan abin da suke yi? Su waɗannan waɗanda suke soke-soken har suke tarika da waɗanda ba musulmi ba su nuna musu kishiyar abin da yake shine haƙiƙa, wanne juhudi suka yi a rubuce wajen raddi ga fikirar Boko Haram? Ba su ba santa ba. To da Allah kar a yi muku wannan wayan da wannan rikicin, a zo a hargitsa muku abubuwa, musamman kuma masu gwamnati da policy makers, a sake kula da zantattuka da ake yadawa haka kawai. Wasu suna nan, akwai wasu 'yan Shi'a sun ɗauki ɗamarar yaɗa irin wannan zancen. Akwai wani yana nan yana wani audio yana ta sakar wa mutane, da wani mai bidiyo a Zaria, su shiga cikin social abubuwa su kamar yadda aka saba wannan dabarar ta zamanin yanzu. Duk mutumin da yake so ya tara mutane sai ya fara shigowa ta sukan gwamnati, ko ba haka ba? Daga an yi abu sai ya ce ai gwamnati bata kyauta ba, ai kaza da kaza, sai ka ji an ce ai ko gaskiya ne. To yanzu nan sai ka ga ana ta bin sa, shikenan sai ya ɗora mutane akan wani abu. To suna nan suna yaɗa wasu audio audio a cikin groups na WhatsApp cewa waɗanda suke kawo fitinan nan su ne masu aƙidar bin hadithan nan, ko masu bin wahabiyanci na Saudi Arabia, masu kaza da kaza da kaza, ana turo kuɗi ana waye. Kuna jin wannan ko ba kwa ji? Yawwa, to ku kiyaye wannan abun, duk ƙarya ne. Manufarsu dama shine su kai ga irin wannan abun, su haɗa mutane da ƙasashen duniya, kuma babu wanda ya fi su gwamnatin sanin haƙiƙanin me yake gudana. Yawwa, mu mun san haka. Yawwa, da gwamnatin da 'yan security duk sun san tafiyar kowa, babu wanda za a yaudara. Yawwa, amma dai Kai a matsayinka na mai ɗaukar abubuwa daga social media, kada a ruɗe ka da irin wannan ruɗanin. Ka tsaya kai karatu, kuma asalin da ake tuhumar ka a kai, ko a ce ma maƙiyin Annabi, ko a ce ma ɗan ta'adda, ko a ce ma ɗan kaza, ka tsaya ka dawo gida ka fahimci gidan naka yadda ya kamata. Kun gane ko ba gane? A tsaya a yi karatu sosai. Kutubin nan, littattafan nan na aƙida, mu dawo yanzu mu karanta su. Aqidatu ahli sunna wal jama'a, kullum ina nanata, ina faɗi, musamman littattafan da aka rubuta su tun kafin a haifi su Ibn Taymiyya. Littattafan aƙida suna nan, a koma a karanto su. Duk abin nan da ake cewa aƙidar ahli sunna duk yana nan a ciki. Malam Ibn Taymiyya sahale abin yayi, tsotsowa yayi ya rubuta a cikin littafansa, amma duk abin yana nan. Ka koma usulus sunna na su Imam Ahmad bin Hanbal, sunna na Al-Khallal, sunna na Ibn Abi Asim, ko sunna na Ibn Abi Zamanain, ka je kitabu shari'a na Al-Ajurri, duk littafai ne. Uthman bin Sa'id ad-Darimi, ko ar-radd alal jahmiyya da raddi alal Marisi, duk waɗannan abubuwan suna nan na aƙidan nan da ake faɗa, duk suna nan a ciki. Kuma babu wani littafi ɗaya daga cikin waɗannan littattafai da ya karantar da a zo a yi bore ga shugabanni ko a yi hayaniya. Don haka ba ma kira zuwa ga wannan. Kuma kullum muna tarbiyyar samari a dawo a kintsa gida, kuma ka zauna lafiya da maƙotanka, sawa'un musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda kuka saba. In lamari ya zo na maganar zaman lafiya da wanda kuka saba a fahimta ko a ɗariƙa ko a menene, ya halatta a yi zaman lafiya, kuma a yi taro da za a zauna lafiya, babu wanda ya hana wannan. A zauna da wanda ba musulmi ba. Sayyidina Umar ya shiga coci an tattauna akan abin da ya shafi zaman lafiya. Haka ba matsala ba ce. Ana fahimtar abin? Amma a haɗa addini wuri guda a yi iri ɗaya, ko ka yadda wannan addini shi ma daidai ne, wannan bai halatta ba, kuma shi muke faɗa. Ba ma ɓoyewa, addinin Kiristanci ba addinin Allah ba ne. An fahimta? Ba Allah bai yadda da shi ba. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa ba Allah ba ne. Wannan a gaban kowa za a faɗe shi. Amma za mu zauna lafiya da Kirista. Yadda bai yadda da Annabi Muhammadu ba kuma zai ɗauke shi mai ƙarya, kuma mun yi haƙuri, to haka za mu faɗa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne, muna girmama shi. An fahimci wannan abun? Kuma kar a zalunce shi, kar a yi faɗa da shi, kar a yi masa sata, kar a yi ƙone-ƙone, a sace masa kaya. Duk Kirista ka zauna da shi lafiya a ko'ina. Naka ba zancen aje a kai mu ƙara cewa muna kashe Kiristoci, wanda duk masu rubuta hakan su ne farkon wanda suka san cewa ƙarya suke yi. Babu inda ake kashe Kirista. Ku zo arewan ku gani, a wani gun ma sun fi 'yan gari gata, ko ba haka ba ne? Suna zaman su lafiya, makarantun su kalau, makarantu private private da suke koyar da 'ya'yanmu, su waye suke? Kuma muka ɗau 'ya'yan nan muka kai musu suke koyarwa. In ba ma zaman lafiya da su, muna kashe su, za a yi wannan abu? Ya kamata don Allah da shugabanni da masu rubuce-rubuce da policy makers a fito fa a riƙa faɗin waɗannan abubuwa. A fito a riƙa faɗi. In aka yi shiru, ba a rubutawa, ba a faɗa, to su waɗannan mutanen da ake gayawa, duk da sun san haƙiƙanin meye, amma suna neman abin da za su kama ne, sai su karya abin da suke so su karya. To kar a ba su ƙofa. Yau shi yasa kullum nake cewa a tashi samari da Allah ya horewa iya turanci da sauransu, kuma suke da ilimi, kuma suke da harshe mai iya bayani ba na zagi ba, dan Allah a shiga social media a gyara kwakwalen mutane, a fahimtar da su ga yadda gaskiya take. Amma shirin nan a Najeriya fa ba daidai ba ne. Wannan Najeriya tamu, yauwa, a fito da gaskiya, a faɗe ta, a kawo tarihi. Kuma muna da kwakwale, samari masu ƙwaƙwalwa, sun yi karatu da yawa. Profesoshin jami'an mu, a tashi sosai. Wannan shine, ita ce kariyar da za ka baiwa wannan ƙasar taka da arewacin Najeriya da zaman lafiyarta. Domin mu ake so a abin nan. Ku duba ku ga har wasu sun fara pushing wani motion Cewa za a yi declaring Sokoto Caliphate a matsayin 'yan ta'adda. Don Allah ku duba, ku kuna wasa da wannan abun. Su waɗancan mutanen, daga an samu irin wannan masu lobby lobby lobbying a can ƙasar, suka yi ta bibiya, suka yi ta bibiya, suka rubuta, sai waɗannan mutanen fa su saurare su. Ba zuwa suke su saurari kowa ba. An yi wata ƙungiya yanzu sunanta 'yan Hausa Zalla, su ma suna nan suna yaƙar Fulani, suna cewa against Fulani ko suna nan kuma sun fito su ma suna sukan Shehu Ɗan Fodiyo, cewa Shehu Ɗan Fodiyo shi ya kawo ta'adda, wai ya yaɗa Fullanci ne ba Musulunci ba. Duk wannan don a rikita mu. To da Allah hankalinmu ya tsaya wuri guda, kar mu bari wannan abun ya shiga cikin ƙwaƙwalwarmu, ballantana har ya tasiri. Babu wasu mutane masu da'awa ko zuwa ga ƙabilanci da ya kamata mu goyi bayansu, la Hausan, la Fullancin, la Kanuri. Abinda muka fahimta shine mu Musulmi ne. Da haka duk wanda yake zai kawo rarrabuwar kan Musulmi ta wannan da hana mu zaman lafiya, to lalle mu tattaru mu ga cewa an yaƙi wannan tunani nasa. Haka a social media suke ta yaƙawa. An samu wata mata da ta ce 'yar asalin Kyawa ce ma ko yawwa, tana faɗar maganganu na zagin Shehu Ɗan Fodiyo ɗan ta'adda da kaza da kaza. Duk ana nan ana bi a social media. To kuma jama'a da yawa ba su ma faɗaka ba, ba su sani ba, ballantana har a ce sun shiga sun faɗakar da wasu suna raddi. Na shiga zantattuka da yawa, lokacin ma ƙare kuma ba ku tsaye da ni ba. To gaskiya maganganun ne suna da ɗaga hankali, kuma da yawa daga cikin samarinmu, kamar da kullum nake faɗi, mun koma muna bibiyar social media da TikTok da kallon tsirara da kallon shirme da comedy. Aikinmu kenan tun safe har dare. Mu tsaya mu yi karatu. Yaƙi ne fa ake so a yaƙe mu, ya tunkaro mu. An je an kai mu ƙara cewa muna kashe wasu, kuma muna zaune lafiya da su, kuma an zo mu ɗin tarihinmu ana so a canza shi, a birkita shi. To kuma mun zauna mun yi shiru. Hakika in ba mu tashi tsaye, amma fa da tsari, ba kuma da zagi ba. Ba na goyon bayan zage-zage nan na social media da cin mutunci. Wannan abun kullum muna kira, don Allah samari ku daina shi. In ka samu natsuwar da za ka yi rubutu mai kyau da za ka amfani al'umma, to shi ake buƙata. Ka ilmantar da facts, ka je ka yi bincike, kuma hanyoyin bincike suna nan yanzu da sauƙi ba irin da ba. Don Allah kar mu zauna mu riƙa ɓata lokacinmu akan social media muna kallon abin da ba zai amfani al'umma ba. Mu koma mu gyara zamantakewar mu. Zaman lafiyar mu a arewacin Najeriya shine abin da yake mai paramount importance. Duk abin da ba shi ba bai kai shi muhimmanci ba. In ba mu da zaman lafiyan nan, to wallahi da karatun nan da sallar da zuwa masallacin da zuwa kasuwar da zuwa ofis da asibiti duk ba za mu samu dama ba. To kuma abin da wasu suke so su kawo mana kenan na rashin zaman lafiya. Amma muka haɗa kai da shugabanninmu, mu ba su shawara, su ba mu shawara, mu ɗauki mataki, mu zauna da su, su san abu kaza, mu san abu kaza, wannan insha Allahu za a samu sauƙin abubuwa. Ba a social media ake maganin abubuwa ba dangane da shugabanni, mu zauna da su. Amma abin da ya shafi wannan wayar da kan da ilmantarwar, don Allah a bazama ai karatu mai ƙarfi kuma a ilmantar da mutane. Allah taimake mu. Ku yi haƙuri, daga yau mun gama da maganar mazhabanci. In Allah kai mu ran darasi mai zuwa, za mu shiga wani abun daban da insha Allah za mu ambace shi in Allah ya kai mu ranar. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya mai da sharri masu sharri kansu, masu ƙulla makirci ga wannan ƙasa tamu, Allah ya mai da makircinsu kansu. Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Masu yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar sharri Da dangana mata abin da ba nata ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su daga cikin musulmi masu wannan abu, wanda kuma ba shiriwa ce ba, suna da mummunan nufi a cikin wannan abu, Allah mai da sharrin su kansu. Allah ya hana wannan maganganu nasu tasiri a kwakwalen duk mai sauraron su. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.